Yana ba da labarin wani, ya ce wani abokinsu lokacin suna makaranta, to shi kenan, shi dai yana ta ganin masu siket, masu siket, masu siket. Wata rana ya ce, ha, ya ce ranan da Allah ya taimake shi ya gama makaranta ya fara aiki, ya ce masu siket ɗin nan za su ɗanɗana kuɗa su a wurin shi. Allah ko ya sa ya zo ya samu aiki inda ake so, ya samu aiki NNPC, kaga zai samu kuɗi. Ya ce man, to ko wallahi malam, masu siket ɗin nan sun jigata a wurin mutumin nan, dan duk wanda ya gani mai siket ɗin nan, to yadda ka san alade ko bunsuru haka ya zama. Masu siket, masu siket sun wahala wurin wannan. Dan alkawari ya dama, ya ce shi inda ya gama makaranta, masu yawo a gabansu da siket ɗin nan, ya ce za su ɗanɗana kuɗarsu. Kuma gane yaran? To sun ko ɗanɗana kuɗar tasu a wurin shi. To kaji shi gurin shi kenan. To kaddara yanzu da mutum ya mutu kafin wannan lokacin. To su kuma kuɗi suke so dama, kuɗi, in dai kuɗi ne yanzu, saboda kuɗi ko saboda waya, wata yarinyan ko dama rubuta ma za ta yi a text ta ce duk abin da kake so ka yi da ita ta yarda, in dai za ta samu kaza. Kaga duk ta ce duk. Na? Kitso irin wannan abin nan. To kaji wani ya ce kuɗin kitso ma kawai, in ta sa ranta sai ta yi kitso irin na wance, to shi wannan kitson ya isa ta ce duk abin da za a yi da ita, in dai za a bata kuɗin kitso ta yi wannan kitson ko ta yi wannan zane-zanen banzan, to ko nawa ne, duk abin da ake so a yi da ita ta yadda. Allah ka sa mu gane wannan abu bai da kyau, mu bari. Mutunci ba ƙaramin abu ba ne, mu tsare mutuncin mu, mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Taqwa huwa al-khawfu min al-jalili wal amalu bit tanzili war rida bil qalili. Mutum ya gamsu da kaɗan ɗin da Allah ya hore masa, shi kuma ya bauta Allah nan. Sannan wal istidad li yawmir rahil, sannan ya zama mutum kullun yana shiri saboda ranar tafiya, domin tafiyar nan za ta iya zuwa sadda mutum bai shirya ba.